Kyawo. Wahala ba ta da kyawo. Daure duna ma zan gaba. Kai nuna bai dan baki sai nune. Kai nuna gida baki sai nune. Ko ce mani mai sona. Ko ce mani mai sona.
To hannunka kai yi rawa, ka tsayar da shi cak.
To nawa da aka ba? A wallahi ana ba da katon kuɗi.
A wani katon kuɗi ga Allah ka za mu fara dan Allah mulki ba abu nan yayi daidai ga ko sai ka ɗaga murya in mun fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke biyo mu a ran nan kun ji mu da muhimmiyar hira da muka yi Alhaji Garba Komanda wanda ya to tun daga garin Jigawa. To a yau ma wato gashi ya zo ofis ɗinmu kuma ya kawo mana ziyara. Saboda haka wato ya ce ba wani abu ne ya kashi ba akan muhimmin damban da ya ji ana ta ihu jiya akan wai kisan ɗan kallo, wai ya shigo ya kashe Ramadan. To ya zo zai wuce ta jihar Kano, ya ce sai ya biyo ta ofis ɗinmu kuma za mu tattauna da shi yanzu ba da wani daɗewa ba. Alhaji Garba Komanda, mun ga ɗan damban ka dai wato Ramadan shine yake tashe, kuma da yake tashe jiya sai ake aka ga cewa wani ya shigo wanda ana ta tunanin kamar ma ana ɗan kallo ne, ɗan kallo ne, kuma ana tunanin ana taka damban Ramadan zai bige shi, amma mun ga muka ga ya bige Ramadan, ya sumar da Ramadan. Me zaka ce da wannan?
To Malam Mustafa, abinda zan ce ma masu kallon kamar cewa ɗan kallo ya bige Ramadan.
Na'am. Na'am.
To su gane ba su san waye wannan ba. Shi wannan tsohon ɗan nan ba ne. Ya girmi Ramadan ma a dambe. Ba sa'an Ramadan ba ne. Kuma ita dama kaddara haka take. Idan ka kula ai ba dan kallo za a kira shi ba, sai dai a kira shi tsohon ɗan dambe. Ya bige Ramadan. Ni ban yi mamaki ya bige Ramadan ba. Saboda ko da babu komai dama dambe ita abin da ta gada faɗuwa. Haka ne. Duk wani da baya faɗuwa bai kai gwani wanda dambe ne wallahi.
To Ali Garba, baka ganin cewa shi da yake yin damban ba dadewa yake, ya daɗe bai yi ba, ya kai an ce wajen shekara 5 ma baya yin damban, ana ta tunanin Ramadan ana shigowa zai bige shi, muka ga tashi ɗaya ya sumar da naka Ramadan.
To alhamdulillah, idan ka kula na ga damban, na kalle damban, na kalle shi. Abin da na gani kamar shi Ramadan ya ɗan yi ci da zuci, ganin cewa ya samu arha ne. Saboda haka ya nuna yarinta ta dambe. Inda tsohon ɗan dambe ne aka yi wa haka, zai nuna tsohon takarsa ta dambe da wayo da hikima, ba zai gaggawa ba. Amma shi Ramadan gani ke ta koya zai bige. Kaddara ce ta cimma Ramadan ta faɗa masa. Kuma wannan kaddara dole mu rungume ta.
To yanzu ya kake gani idan ya dawo ya ba ku fansa?
Ga gure. Ai shi kenan. Ai kaga shi Ramadan din ai idan da zai daure ba mu fansa. To da alhamdulillah insha Allah wannan sa za mu karɓi wannan fansar kuma za mu bige shi insha Allah.
Yanzu kana ganin cewa in ya ba Ramadan fansa zaka iya ɗauka wannan fansa?
Ƙwarai ma kuwa.
To Alai Garba Komanda, a baya mun ga cewa gwaninka, mu dawo magana final wacce aka ce za a yi ta a yanzu wannan Lahadin. Idan Allah nuna mana za a yi wannan final ranar Lahadi. Saboda haka wannan final da za a yi ranar Lahadi, mun ga cewa a wancan satin, wancan lokacin da aka yi final, wato kamar gwaninka ya sha wahala Ramadan, an yi turmi har takwas, an ga Ramadan dai kamar ya yi jige-jige da jini, a wasan ya gagare shi. Ya kake ganin wannan final? Kana ganin ka shirya ko ya kake gani a wannan final da za a buga?
Ai Ramadan ya yi bajinta. Idan ka kula jini jiki da jini, a ce ku yi minti uku uku, turmi takwas. Alhaji kowa ya zai gaji. Shi kansa Manu idan ka kula da damban ai ya gaji. Abin da ya kamata ita ƙungiyar damban ta dinga wa 'yan dambe, ta gane mutane ne ba bayi ba. Irin wannan damban da ake yi a daina zikatar da 'yan dambe. Amma Alhaji Musa wannan mai tabbatar maka insha Allah ban cika ma baki ba ni Garba Komanda.
To ina mai tabbatar maka Ramadan zai bige mun Manu.
Wato Kana tunanin Ramadan zai iya bige ma Manu?
ranar Lahadi insha Allah. In Allah ya
To alhamdulillah, masu kallon mu kamar yadda kuke kallon mu a koda yaushe, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kuna jin mu da manya-manyan spotoci wanda suke man jihohi daban-daban da wanda suke bada shawarwari akan yan damban su da kuma yadda kuke kallo. Saboda haka a yanzu kun ji ni da Alhaji Tafkeke Komanda wanda ya zo daga jihar Jigawa kuma ya biyo jihar Kano. A wannan lokaci muka yi magana da shi akan harkar wasan dambansa gwaninsa wato Ramadan wanda za su yi wannan final idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Saboda haka za mu zura ido mu zo mu ga yadda wannan wasa zai kaya a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, in Allah ya so da ku ci gaba da biyo mu dai. Ni ne naku Musbahu. A masu kallon mu dai har yanzu kuma kamar yadda kuka ji mu da wato komanda a wannan lokaci Alhaji Garba, ga wani shi ma babban sufota dai wanda yake ɓangaren Jamus, wato za mu ce masa wato dan marge na ɓangaren sufota na ɓangaren wato Jamus a jihar Kano. To yanzu babban sufota, mun ga za a yi final tsakanin gwaninka wato Ramadan da shi da Manu Shagon Garkuwa. Yaya kake ganin wannan damban?
Wato shi wannan dambe ai da alamun nasara.
Na'am.
Domin shi Ramadan tun da yake harkar dambe bai taba dambe irin wannan wanda ya ba.
Na'am.
Satin da ya wuce ya gabata. Satin da aka yi final ya yi turmi takwas, ba a taba ganin Ramadan ya turmi takwas ba. Shi da ma Manu gani ake ya saba wannan dogon damban. Gani ake yin aka ja dogon damban nan shi Ramadan sarewa ma zai da kansa ya faɗi. Sai abinda mutane suke tsammani kenan. Shi da ma Manu ai gwanin haka ne. Kuma sannan shi Ramadan baya ɗaukar duka, shi Ramadan gwanin duka ne amma bai yadda a dakar ba.
To alhamdulillah, na ji ka ce a shi Manu gwanin haka ne. Yanzu ka kamar mu ce ka fidda rai kenan da cewa tunda shi gwani ne shi Manu, ka fidda rai cewa gwaninka zai iya ɗaukar wannan mota. Ka riga ka yi giving up, ka bawa Ramadan.
Shi Ba haka nake nufi ba.
Ka bawa Manu.
Abinda nake nufi shine abinda aka ɗauka kenan, sai gashi an yi dogon lokaci a yi turmi turmi, sai da aka yi turmi takwas, ƙarshe ma sai da aka kwance hannu saboda gudun hannun kai ya tsami.
To Na'am.
Ina kai ka. Tsaya ka ji Malam Musubahu.
Na'am.
Amma sai gashi Ramadan bai sare ba. To wannan rashin Ramadan bai sare ba da ake cewa Ramadan ya sha wahala. Ai shi ma Manin tun da yake damba bai taba shan wahala irin na wannan damban da aka yi ba. Domin da aka tashi daga damban gaba ɗaya kasa tafiya suka yi su duka.
Su duka.
Amma abin da yasa aka fi sarawa Ramadan, mu mun fi sarawa ma Ramadan saboda shi dama Manu jaki ne sha duka. Shi Ramadan abin da ya sani ya daka ba a dakar ba. Amma shi Manu, ina kai ka Malam Musubahu.
Yanzu a ƙarshe Kana ji na?
Shi Manu ina kai ka. Tsaya ka ji Malam Musubahu, ai ban karewa.
Na'am.
Shi Manu dama ya saba ya daka a dake shi, amma shi Ramadan ya saba ya daka kar a dake, sai gashi a turmin da suka haɗu da Manu, Manin ya da kai ya daki Manu, Manin ya da kai ya daki Manu, amma Ramadan bai faɗi ba, Manu bai faɗi ba. A wannan ya sa muke sa ran lalle Ramadan ya kai a jinjina masa, muke sa ran tabbacin cewar Ramadan zai ɗauko mana wannan mota ya share mana hawaye. Shi kuma wannan magana da kake yi ɗan kallo koko a'a tsohon ɗan dambe koko ya daɗe bai yi dambe ba amma ya buge Ramadan. To ai baran kai ka. Shi jarumi ko gwani ai an ce ba a san watan abin da ake nufi.
Na'am.
Malam Musubahu, ai duk gwani duk jarumi, ai shi jarumi baya kaiwa jarumi, dole sai wata ran an ce ga tabansa.
Gaskiya ne.
Amma idan ka ga mutum kullum sai dai shine a sama.
To yanzu duba da cewa a ɓangaren ku Jamus da Gurmada, yanzu a ƙarshe wani fatan ƙarshe za ka yi wa ku Jamusawa?
Ai mu Jamus mun gama samun fatan ƙarshe. Abinda muke nema kawai murna muke, muna fatan Allah ya nuna mana ranar da rai da lafiya. Ai mun mota mun gama sa rai.
To,
Gurmada da ai ba a saba irin wannan damban da Gurmada ba.
Babban supporter kenan kuka ji mu da shi wato a wannan ɓangaren kudu, a ɓangaren Jamus. Insha Allah da mi yanzu muna tare da kuma wato na ɓangaren kudu, shi ma za mu ji bakin sa. Duk dai babba na Ebola, saboda shi dai mun san an riga an fitar da su a wannan guri. Wato alhamdulillah, masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo kun ji mu da supportoci na ɓangaren Jamus. Yanzu ga ni ga babba na Ebola, wanda kuma su mun ga cewa a ɓangaren kudu an riga ma an cinye su, ba su da wani gwani a harkar damba. Ba mu sani ba, ana cewa dama su 'yan kudu suna yin maja, suna son Gurmada. Babba, me zaka ce a wannan lokaci?
To mu dai wannan sai dai addu'a. Duk dai mai rabo kawai Allah ya bai sa'a, saboda mu an riga an cire mu. To amma ni dai ina sawa mani dai rai da wannan Mota.
A to da gaske ne majan nan dai da ake faɗa kuna yi kuna yi ɗin?
A ba haka bane, saboda ka zama da shekara 10, Alhaji Musubawu. In dai an zo final da guna mu haɗa. Ina ga ban taɓa gani an kada su ba a final.
Gaskiya ne.
Kawai wannan shine.
To yanzu baka ganin cewa su Jamus ɗin sun yi shiri a wannan dawowar da za a yi?
Eh, a sun shiri sosai ma kuwa. Wannan shine ma dalilin da yasa nake samu su rai.
Su Gurma ɗin.
Kwarai kuwa.
To ta dai tabbata cewa maja kuke yi kenan.
A ba wata maja, ai abin da ake ya kamata tunda mu yanzu ba mu ga karya musu rekod ba. Sama da shekara 10. In dai sun zo final dan ban gasa. Ban taɓa gani an cinye su ba.
To asiri ne ko me, ko kuma magani ne?
Asiri ne ma. Abin ba asiri ne.
To a ƙarshe yanzu me zaka ce wa musamman ku 'yan kudu da kuma sufota na Gurmaɗa?
To yanzu dai Allah ya biya mai rabo sa'a kawai, sai dai an tashi.
To ba na Ebola, mun gode, Allah saka.